A duk duniya babu wani abin da kake da iko a kansa da kake sarrafa shi wai 100% yadda kake so. Ko duk biyayyar iyalinka da binka da kake sau da kafa, wataran sai an dan saba. Wataran ma za ka ba da umarnin ba da ganga ba ne, sai ta manta. Kaga kenan baka zama kai kadirun akan abinka ba. Iyali za ka iya aura, wata ranka ce ta yi, in shaidan ya yaudare sai ce ba za ta yi ba, kuma ba sabon Allah ba ne, kuma babu yadda ka iya. Dan da ka haifa ma ba kullum yake maka biyayya ba. Wani ma sai ka faɗa sai maka kunnan uwarwa. Ku kuka ƙara saba ne na faɗa ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah akan sarrafa sammai da ƙasai, sama bakwai da ƙasa bakwai da abin da ke tsakaninsu, wallahi Allah yana da iko akan sarrafa duk abin da ya ga dama. Yanzu kai kana iya mallakan dabba, ba za ka iya sarrafa ta ba. Idan doki yake tafiya, ba yadda ka iya da shi, kai ka saya naka ne, ba ka da ƙarfin da za ka ja shi. Idan raƙumi yake tafiya, ba za ka iya ɗaukansa ba. In jaki yake tafiya ba za ka iya ba. Motar ka kana cikin tafiya sai ta tsaya akan hanya ta ki wucewa, kuma kai ka saye ta. Kaga wanda yake nufin kai baka da iko akan abin da ma ka mallaka. Amma Allah a sammai bakwai da ƙasai bakwai, wallahi komai yadda yake sha'awa haka abin yake gudana. Babu wani abu da ya kauce wa hanya aka samu accident a sama ko a ƙasa Allah ya ce ai hatsari ya faru ba haka na so ba. A'a, Allah baya faruwa gare shi, don shi Allah Allah ne. Allah Allah ne. Babu abin da ke gagaransa. Mu ne a duniya wani abu ke gagaran mu. A ran ma akwai abin da zai gagari Allah? Kana da aya da zaka ba mu?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Wannan zai zama cikin Suratu Fatir ko aya ta 44. Muhallu shahid ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi. Babu wani abun da ke gagaran Allah a sammai bakwai ko a ƙasai bakwai. Jama'a, don Allah, an yi asara ko ba yi asara ba in aka yi bauta wa Allah? Wallahi an yi asara. Allahn da a sammai bakwai ba abin da ya gagare shi, a ƙasai bakwai ba abin da ya gagare shi, wai kai kana ga wai kai kayi tawaye ba za ka bi shi ba. Wa ka cuta? Kayi a bawo kanka ka cuta. Yanzu da muke bautawa Allah fa, ba wai kara muke yi wa Allah ba, kanmu muke yi wa kara. Saboda mu a duniya ne sai ka samu wani abu tukunna kake zama wani abu. Sai ka samu kuɗi a ce maka mai kuɗi, sai ka yi aure a ce maka magidanci, sai ka haihu a ce maka mai ‘ya'ya, sai ka samu sarauta a kira ka basarake. Amma a wurin Allah ba haka ba ne. Da ni ko ba ni, Allah Allah ne. Ko ka amince ko baka amince ba, Allah Allah ne. Da mutanen duniya ko ba mutanen duniya, Allah Allah ne. In mun bi shi, Allah ne. In ba a bi shi ba, shi Allahn Allah ne. Ba mu muka mai da shi Allah ba, ko ba mu, Allah Allah ne. Saboda shi Allah bai buƙatar mu ya zama Allah. Mu ne a duniya ba mu zama wani abu sai tukunna wani abu ya cika muke zama wani abu. Yau idan baka da iyalin, an ce ina ma'aurata, gefe za ka koma. In ka shigo cikin mu sai mu ture ka ce fita. Kaga baka da iyali, kai ba magidanci ba ne. Amma Allah fa, Allah Allah ne. Shi matsayinsa na Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus, duk sunayen Allah da sifofinsa, ko ba kowa a duniya, shi Allahn Allah ne.